Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa. Babi na 28. Oho, shi bai ma san suna yi ba. Dan in yana irin wannan yanayin ba wai yana gane yaren kowa ba ne ba. Shi kansa baya gane kansa ballantana wani. Hatta da sa'an na dan kar su kira sa ya kashe wayarsa ne. Sai dai hakan bai hana Baffi bin ta ɗayan layinsa ba, shi ya kira shi. Kamar ba zai ɗaga ba, idai daure ya ɗaga. Da ƙyar yake magana, hakan ya sake tabbatar ma da Baffa akwai matsala. Ko da ya matsa masa da tambaya bai ɓoye ba, ya sanar masa abin da ya ɓata masa ran. Dan tun yana ƙaramin sa Baffa da Anna su ne abokansa, aminansa, iyayensa, kakanninsa. Da wahala ya yi wani abu ba tare da shawararsu ba ko bijire ma umarninsu idan sun masa. Dariya sosai ta kama Baffi, amma sai ya gimtse ta da ƙyar sai murmushi yake. Tsab ya fahimci kishi mai tsanani ke ɗawainiya da Ramadan. Ya daɗe da sanin jikansa na da kishi mai zafi irin nasa. Dan shi ma haka yake da tsananin kishi ga matarsa Anne. Kafin su yi aure ya sha fasa bakin samari idan ya gansu tare da Anne. Ko da 'yan family nasu ne. Kishin suna ɗaya daga cikin abin da ya sa iyayensu aurar da su ba tare da sun jira sun kammala karatunsu ba. To Allah ya huci zuciyar maza. Baffi ya faɗa murmushi faɗaɗa a saman fuskarsa. Idonsa akan matarsa da ta zuba masa ido da son jin me ke faruwa da jikan nata. Baffi ya ci gaba da faɗin. Bilkisu ita ce mai laifin, bata kyauta ba sam. Amma a yi haƙuri a kori gaba, na tabbatar da Aminatu ta san za ta ɗaura za ta hana ta. Tunda ta san ba ka so. Amma Baffi, wando da riga fa ta saka ita ma ta fita waje matsayinta na matar aure. Da bata sa kayan ba ita Bilkisun za ta ɗauke ta hoton ne. In ita ma ta yi laifi a nan, amma Bilkisun ai ta girme ta, ya kamata ta fi ta hankali. Tunda tare suka fita, sai dai ina roƙa mata afuwa a tare gaba. Idan ta ƙara ni kaina zan ce a hukunta ta, ka ji babban mutum. A yi haƙuri zuciyar ta huce haka. Dan na ga mu ma 'yan ƙasa fushin ya shafe mu har ana mana dogon gargaɗin da gashi nan ya tashi hankalin mu baki ɗaya. Murmushi Ramadan ya saki mai sauti yana kai hannu a goshinsa yana murzawa. Allah Baffi, ban ma san na faɗa ba, yarinyar nan ce duk ta har mutsani. Dariya sosai Baffi ya ƙyalƙyale da ita da faɗin. Ja'iri, da alama dai ka zo hannu. Ni na san Aminatu na ba kalar matan da za a kira na cushe ba ne ai. Ramadan ya ƙyalƙyale da dariya har da kwanciya a kujera. Oh sweet Baffi, kar da ku cika baki. Dan ni dai cusa min akai. Ni ma na ga alamar hakan koyo, Baffi ya faɗa yana dariya shi ma. Wannan waya ita ce sanadin hucewar Ramadan tun a London. Yayin da ita Rauda ke nannaya cikin damuwa da fargabar kai ya hana ta makarantar da ya kwaɗaita mata, tunda ya mata gargaɗi tun farko. Gashi gobe idan Allah ya kai mu za ta fara zuwa Monday kenan. Shi kuma yau Lahadi zai dawo kamar yadda ya faɗa kuma aka sanar a labarai. Bilkisu har yanzu tana gidan duk da sanin halinsa ta gwammace zama har ya dawo ta wanke laifin Rauda. Dan ta san ita ce da laifi ba Rauda ba. Ba ta son zama salar haɗa rikicin ma'auratan duk da bata taɓa zama ƙarƙashin inuwar aure ba. Balle ma wannan auren nasu na ɗora dafi ne da take ganin matsala kala-kala baibaye da shi. Dan duk ƙulle-ƙullen su mata sani, ba ta nunawa ne kawai tana musu fatan shirya da ganewa. Bilkisun ce ta ƙarfafa mata gwiwa suka shirya masa abinci mai kyau. Ta kuma je ɗakinsa ta gyaro kamar yadda Bili ta nusar da ita. Kar ta sake yarda wani ya mata gyaran ɗakin miji da ranta da lafiyarta. Sai kuma ta yi ƙoƙarin kwashe drinks ɗin da aka zuba masa a fridge duk da bata da tabbacin wannan ɗin akwai guba sakamakon har yanzu wancan kukun bai koma bakin aiki ba. Ana kan binciken ta yadda aka saka mata ƙwayar zub da ciki ta sha kamar yadda ta ji a bakin Mama Ladi. Da taimakon Mama Ladi suke wannan ƙoƙarin na canza drinks ɗin a duk sanda aka zuba shi. Sai dai ita kanta Mama Ladi bata san dalilin Rauda na yin hakan ba. Ko da ta sanar ma Anna zancen ca ta yi bana tunanin yarinyar nan za ta cutar da shi Ladi. Anya ko babu wani abu a ƙasa da ta sani? Nan akwai wani saƙo da ya zo mana ana gobe ɗaurin auren su, kuma ba mu san waye ya aiko ba. Da kuma muka bincika mun samo abin da aka nusar da mu a kansa. Shi yasa gaba ɗaya gidan gwamnatin nan a tsorace nake zaman sa a jikinsa. Amma kar ki damu, insha Allahu muna nan Aminatu kyakkyawar zato ba za ta aikata wani abu na cutar da Ramadan ba. A lokacin kai Mama Ladi ta jinjina tana murmushi kamar tana a gabana. Cikin jin sake ƙaunar tsohuwar ta ce insha Allahu Anne. Daga haka ta yanke wayar ba kuma ta sake maganar drinks da Rauda ke ƙoƙarin canzawa ba. A duk sanda aka zuba a fridge ɗin sama da na bedroom ɗin Ramadan. Don haka yanzu ma tare suka yi a sirrance tamkar koyaushe. Daga haka ta yi wanka ta shirya cikin doguwar rigar atamfa da ta yi mata kyau sosai. Light makeup Bilkisu ta mata ba don taso ba. Sai zuga kyawun da ta yi take yi da ƙarfafa mata gwiwar ya kamata ta koyi kwalliya kuma ta dinga yi don tana ƙara mata kyau. Ita dai murmushi ta yi kawai amma bata ce komai ba.
Dan kunyar Bilkisu take ji sosai. Ba ma ita ba, ko su Fatisa Bilkisu ta girma. Amma ita Bilkisun ba ruwanta, ta saki jiki da ita sosai tamkar ƙawarta ma. A ranta tana faɗin, wa zan ma kwalliyar wannan birkitaccen yayan naku da bai iya komai ba sai jin kai da azabar masifar tsiya? Yaushe ma na ishe su abin kallo? Yau ka gansa normal, gobe bajimin zaki kamar ɗan aljanu. Har ɗauri sai da ta mata, ta kuma tilasta ta suka fito falo suka zauna, don Sulubuna tun ran da suka fita ba su dawo ba, wai bikin ƙawar Aina ake yi, suna can gidan Adda Asma. Ita dai zaune take kawai, amma ba don tana fahimtar abin da suke kallo a talabishin ɗin ba har aka nuna saukar jirgin tawagar shugaban ƙasa Ramadan da shi kansa. Shi ne ya fara fitowa lokacin da aka buɗe jirgin. Kamar yadda ya tafi cikin suite haka ya dawo cikin su. Sai dai na yanzu sky blue ne, rigar ciki light yellow. Bai sa necktie ba don maɓallan rigar cikin ma guda uku a buɗe suke. Fuskarsa ɗauke take da ɗan murmushi lokacin da yake gaisawa da masu tarbar tasu, sai dai ba mai tsawwalawa ba. A hankali Rauda ta sauke numfashi tana lumshe ido. Ganin fuskarsa da ɗan sakewa saɓanin yadda ta yi zaton gani. Ita kanta ta yarda shugaba Ramadan kyakkyawa ne kuma ya iya ado. Ba duk mace bace za ta kalle sa ta iya ɗauke kanta ba tare da ta ji wani abu ba. Ita kanta yana mata kwarjini da cika ido, ba don ya ɗara sauran maza ko mutane ba. Sai dai ita bata taɓa jin sansa ba. Sake buɗe idanun ta tana kallon talabishin ɗin. Sai dai ranta cike yake da fargaba lokacin da ake nuna ya shiga mota. Ɗan jaridar na sanar da tahowarsa gida kai tsaye domin hutawa. Tana jin shigowar motocin da suka ɗauko ta gidan ta miƙe a ɗan zabura wai za ta yi fitsari. Bilkisu da tuni ta gama fahimtar a tsorace take, ta yi saurin riƙo ta tana danna dariyarta. Himadan sai fa Broda ya ga kwalliyar nan ya shaƙi daddaɗan ƙamshin nan, don haka babu inda za ki gudu. Fuska sosai Rauda ta marairaice kamar za ta yi kuka. Aunty please, kuma fa da gaske nake. Sauran maganar ta maƙale sakamakon haɗa ido da suka yi da abin da take tsoron gamuwar. Cik numfashinta ya ɗauke daga maƙoshinta har gangar jiki. Sai da ta ji tana neman shiɗewa ne ta hiɗiye wani busasshen yawu da ƙyar. Fuskar tana sake narkewa alamar dai da gaske a tsorace take. Dan har yanzu ruwan masifar da ya zubar mata shekaran jiya tana zaune daren a brain ɗinta. Kowace daƙiƙa cikin bitarsa take a zuciya. Ga mai kallonta kuma a yanda ta yi ɗin babu maraba da shagwaɓa. A hankali Bilkisu da ke murmushi ita ma idonta akan yayan nasu ta saki hannunta. Tana masa sannu da zuwa kafin ta ɗan zunguri Rauda ɗin alamar ta tashi ta tarbe sa. Ko gaisuwar Bilkisun ma bai amsa ba, sai wata 'yar harara da ya zuba mata na tabbacin har yanzu a ƙulle yake da su. Yayi da idanuwansa da suka yi ɗan ja. Haka ma saman hancinsa jajir yake da alamar mura ce ta kama shi. Wucewarsa ya yi zuwa bedroom ɗinsa, jikinsa duk ya yi masa nauyi saboda murar da ya tashi da ita a safiyar yau. Ga shi wahala mura ke bashi in har ta damƙe sa. Nan nauyin numfashi suka sake kusan a tare, sai kuma suka kalli juna suka ƙyalƙyale da dariya. Rauda da sosai ta saki jiki da Bilkisu a kwanakin nan ta ce, kai Anty B, wallahi ke ma a tsorace kike fa. Dariya sosai Bilkisu ta yi cikin magana ƙasa-ƙasa ta ce, wallahi ba za ki gane ba ne. Buroda da kike gani ɗan daru ne ba na wasa ba. Idan ya birkice babu mai iya taro su sai Anna ko Baffi. Sake tsargawa cikin Rauda ya har Bilkisu na jin ƙara ƙololololo. Kasa daurewa ta sai da ta ƙyalƙyale da dariya. Yayin da Rauda kuma ta ɗan dafa cikin tana yamutsa fuska. Kin ga tashi ki bisa da ruwa, na ga mai kamar mura ma yake yi. Kuma mura na wujiga shi idan ta kama shi. Anty B, wallahi tsoro nake ji, kin ga ko hararar da ya ba mu ko amsa sannan da kika yi masa bai yi ba fa. Kar ki damu zai huce, ke dai kai abin da zaki yi ko yayi magana yanzu kar ki ce komai sai ban haƙuri. Ko bayani kar ki ce zaki masa, za a samu matsala dan ya tsani maimaita magana. Cikin tausayin kai Rauda ta jinjina mata kai tare da miƙewa. Dan ko da bata san sa ba za ta taɓa son a ce ta gagara sauke haƙƙin aure da ke a kanta ba. Idan ko ta tuno gargaɗin mahaifinta ba za ta so auren ta ya mutu ba har abada, ko da ba ta jin daɗi a cikinsa. Ruwa da kwaf ta haɗa saman wani kyakkyawan golden tray mai yarfin fari kaɗan da fresh milk, duk da ta san duk akwai sa ɗakin sa. Ta gyara lulluɓin mayafinta har saman kai kamar wacce za ta fita, duk da ba wani babba ba ne ba. Inda ta fahimce sa ma idan ta ce za ta fita waje da mayafin ai zai iya halaka ta. Ki min addu'ar fitowa lafiya dan Allah Aunty B. Ta faɗa cikin marairaicewa a lokacin da ta zo saitin Bilkisun. Cikin danna dariya Bilkisu ta ce, fatan alkhairi Anty Babba, insha Allahu babu ma abin da zai faru sai alkhairi da tsarabar kiss. Kunyar maganar ƙarshe ta saka Rauda saurin yin gaba tana ɗan tura baki. Bilkisu ta ƙyalƙyale da dariya har ranta tana sake jin ƙaunar yarinyar. Tamkar wadda ta zo sata a ɗofane ta yi nokin ƙofar ba tare da tunanin zai ma ji ta ba.
Jin shiru ya sa ta ƙara ɗan bugawa, nan ma tsit. Hannu ta kai za ta sake bugawa, a bazata aka buɗe ƙofar. Hannunta ya sauka saman ƙirjinsa da babu riga. Hasali ma daga shi sai towel, yana ta raɓar ruwa alamar wanka ya fito. Da ƙarfi Rauda ta rantsa idanuwanta da ƙoƙarin janye hannunta da ya haɗu da laushin fatarsa da lemar ruwan ɗumin da ya wankan da shi. I'm sorry, Allah ban san ka taho ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Idanuwanta har lokacin a rumtse suke, ji take kamar ta saki gudawa. Jin shiru ya sa ta ɗan buɗe ido ɗaya kaɗan. Wayan baya a wajen, gaba ɗaya ta buɗe tana haɗiye yawun da ya kasa wuce mata a maƙoshi. Da ɗan dafa ƙirji ta sauke numfashi. Sai kuma ta yi saurin ɗago hannun ta kalla tare da kai masa duka da ɗayan hannunta, tana cije baki kamar mai yi da wani. "Malama, ki rufan ƙofa in ba shigowa za ki yi ba." Ta tsinkaya muryarsa da ke nuna tabbacin mura yake. Dan bai ma kai ƙarshen maganar bai saki atishawa a cikin tissue ɗin da ya saurin ɗorawa kan bakinsa. Masifaffe. Ta ayyana a ranta tana ɗaukar tire ɗin da ta ijiye a durowa gilas da aka yi ado da shi gab da ƙofar ɗakin nasa. Ko da wasa bata yi gigin kallonsa ba, don shi ya fuske abinsa, duk da kuwa daga shi sai towel. A ɗan tebul ɗin gaban sofas ɗin ɗakin ta ɗora kanta a ƙasa ta ce, "Ina yini? An dawo lafiya?" Sarai ya ji ta amma ya banza, yana ci gaba da shafa mansa lokaci-lokaci yana atishawa. Ya biya tara uban tissue a ƙasa da yake tarewa da shi. Rauda na ƙoƙarin barin ɗakin cikin takaicinsa don ta tsani wulaƙanci, duk da bata da yawan hayaniya, ya katse hanzarinta da faɗin, "Ba ni dustbin." Ya dai fi, ta faɗa a ranta tunawa da wahalar da ta sha wajen gyaran ɗakin nasa lungu da saƙo. Shi kansa lokacin da ya shigo ya ga ɗakin sai da ya ji a ransa ba gyaran Tahir ba ne. Yanda bai tanka ba da ta gaishe sa, ita ma hauka ta manna masa take tankawar ta fice. Kallo ya bi ta da shi cikin jin haushin bata amsa maganar da ya yi mata ba. Fin ƙarfi, ƙarfin hali, lalle wanzami baya son jarfa. Guntun tsaki ya ja da cirar tissue ɗin ya sake atishawa a ciki.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu.
Tabbas wani kayan sai amale. Wannan sabulun shi ake kira da mai da tsohuwa yarinya, ita kuma yarinya ta koma jaririya. Ina kuke mata masu aji, wanda suke so su ga suna walwali kamar tauraro? To fa ga dama gare ku. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku ta luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? Mun zo muku da wani sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Ina masu ƙorafi a kan cewar sabulun gyaran jiki baya aiki. To ku cire MB a ciki domin shi kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Bayan haka, sabulun MB yana magance matsalolin fata kamar su pimples wato ƙurajen fuska, tabo wato spot, da kuma nankarwa wato stretch marks. Har ma da masu matsalar maiƙon fuska da kuma dattin fuska. Ina masu matsalar bushewar fata musamman a lokacin sanyi. To ki gwada amfani da sabulun MB, fatarki ba za ta taɓa bushewa ba ko da baki shafa mai ba. Sannan kuma akwai masu fama da matsalar waskane da kuma ƙyasbi. Duka ku zo ku yi amfani da sabulun MB. Ina waɗanda suka shafa mai ya ɓata musu fuska, duka za ku iya amfani da sabulun MB domin yana wanke dukkan wani tabo da kuma dattin fuska. Sannan idan har kin yi wanka da sabulun MB, ba kya buƙatar fesa turare domin yana sa jiki ya dinga ƙamshi a koda yaushe. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching, zai fiddo miki da ainihin kalar fatarki ne ki dinga sheƙi. Sannan kuma amare ma za su iya amfani da sabulun MB ba sai sun je ana dirje musu jiki ba. Tabbas ku gwada amfani da sabulun MB cikin sati 2 kacal zai share muku hawayenku. Sabulun MB ₦3,000 ne kacal, sannan kuma ba a samun sabulun MB a kasuwa. Sai dai kai oda daga hannunmu kai tsaye, sannan muna iya aika kayanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Sannan a jikin kowane maganinmu akwai sunan kamfaninmu na Mirabi Collection. Akwai kuma lambar abokiyar nishaɗi da za ka iya yin magana da ita kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani akan maganin. Domin akwai masu yin ƙarya da sunan kayan kamfaninmu na Mirabi Collection. Idan kana so ka yi odar maganinmu kai tsaye a kan wannan lambar, wato 090 31 81 06 24, shi ne 090.
31 81 06 24. Sannan muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Da zarar ka yi oda, maganinmu zai zo ya same ka har inda kake. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.
Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace. Bari mu ɗora da labarinmu.
Shi kansa lokacin da ya shigo ya ga ɗakin sai da ya ji a ransa ba gyaran Tahir ba ne. Yanda bai tanka ba da ta gaishe sa ita ma hauka ta manna masa take tankawar ta bace. Kallo ya bi ta da shi cikin jin haushin bata amsa maganar da ya yi mata ba. Fin ƙarfi, ƙarfin hali, lalle wanzami baya son jarfa. Guntun tsaki ya ja da cirar tishu ɗin ya sake atishawa a ciki. Idanuwansa sun ƙara kaɗawa da ja har suna tara ruwa a ciki. Jijiyoyin goshinsa kam duk a miƙe suke alamar ciwon kai. Yana ƙoƙarin saka sheet mai ɗan kauri ta shigo. Bata yarda ta kalle sa ba cikin ɗan yamutsa fuska da bata san ta ne ba. Ta sa yatsu biyu tana a yanayin ƙyanƙyami ta dinga ɗauke tishu ɗin da ya tara a ƙasa tana jefawa a dustbin ɗin. Cak ya dakata da abin da yake yana kallon ta. A ransa ya ce da gaske yarinyar nan ta bala'in raina ne. Wai ni take ƙyanƙyami? A fili kam sai ya taɓa baki ya ɗauke kansa. Ƙarasa shirin sai ya ɗauka mix zai ɗan shafa don baya buƙatar saka wani spray turare saboda mura. Daidai Rauda ta gama kwashe tishu ɗin sai wani kwaɓa fuska take. Hannunta a buɗe tabbacin ƙyanƙyami. Dariya ya ji ta zo masa tsabar muguntar da ya shirya mata. Amma sai ya gimtsa kayarsa ba ma za ka taɓa fahimtar hakan a fuskarsa ba. Rauda na ƙoƙarin gyara mayafinta kawai ta ji saukar atishawa a fuskarta har biyu a jere. Inna lillahi ta faɗa cikin suɓutar baki tana sakin dustbin ɗin ƙasa. Mix ɗin da ya gama shafawa ya ijiye saman miro ya bar wajen tamkar bai ma san abin da ya yi ba. Ya je saman sofa ya zauna ƙafa ɗaya kan ɗaya. Cikin ba da umarni da isar da ya gada ga Gimbiya Su'ada, ya ɗauka jaridar da ke ijiye saman stool ɗin gefen kujera yana faɗin: "Sai ki yi ƙyanƙyamin da hujja yanzu aiko? Ina buƙatar shayi kuma." Wani irin yamutsa fuska Rauda ta yi kai ka ce amai ne zai kufce mata. Sai kuma ta fashe da kuka ta ɗauki dustbin ɗin ta fice. Da kallo ya bi ta ta saman jaridar sai kuma ya saki guntun murmushi da taɓa baki lokaci ɗaya yana ɗage kafaɗa irin ko a kwalar rigarsu ɗin nan. Cikin sa'a Rauda ta sami Bilkisu ba ta falon. Kicin ɗin da ke falon ta shiga, kuka ta yi sosai don har cikin rai ta ji zafin abin da ya mata. Yayin da wani gefe na zuciyar da ke ƙoƙarin nusar da ita abin da ya ɗin ba komai ba ne, sai dai ta ƙi sauraron sa. Sai da ta fidda duk wani takaicinta, sannan ta wanke fuskar ta har kwalliyar tana faɗin: "Amma fasa kwalliyar Allah ba za ka sake gani ba." Shayin da ya ce ta haɗa masa ta haɗa cikin flask mai kyau bayan ta je ƙasa ta ɗebo kayan da ta san ana dafa masa shayi da su da yawa. Maimakon a ɗaki da ta bar sa sai ta iske su a falo zaune yanzu. Bilkisu na daga zaune ƙasan kafet ita ma kusa da ƙafafuwansa. Da alama haƙuri take bashi. Dan yadda ta yi kalar tausayi ya isa tabbatar da haka. Shi ko ya yi wani kicin-kicin da fuska har yanayin nasa ya sa Rauda sake shiga hankalinta. Bayan ta ijiye a gabansa ta zuba shayin tare da saka masa shuga ɗinsa na masu diabetes da yake amfani da shi. Komai bai ce ba ya ɗauka abinsa ya fara sha. Kanta a ƙasa tana ɗan wasa da yatsun hannunta ta ce, "A kawo abincin nan." Cikin mamaki da al'ajab ɗinsa ta ga ya wani zuba mata idanuwansa da mura ta gama firgitawa. Don har sun kumburo fatarsu ta yi ja ga ƙyallin ruwan a ciki. Tsab ya fahimci kuka ta yi. Sai kuma ya ɗan ji babu daɗi, amma a fuskarsa ba za ka taɓa fahimtar hakan ba. Dan wani ya mutsa fuskar ya yi ma ya ɗauke kansa bayan ya zuba mata nunanniyar harara. "Zan sha wannan. Idan da buƙatar hakan daga baya na ci," ya faɗa bayan ya ja wasu sakanni. Baki ta taɓe za ta bar wajen Bilkisu ta kyafta mata ido alamar kar ta tafi. Ta maraice fuska kalar tausayi da alamar roƙo wa Bilkisun. Da ido Bilkisun ta yi mata nuni da Ramadan da ya mai da hankalinsa ga jarida. Sai kuma ta ɗauke kanta da faɗin, "Ya dan Allah fa na ce, I promise hakan ba zai sake faruwa ba. Wannan ma kuskure ne, wallahi kuma ni ce ne banda Anti Rauda dan bata ma san na ɗaura ba." Shiru kamar ba zai tanka ba sai kuma ijiye jaridar yana furzar da huci kaɗan. A taƙaice ya ce, "Tashi ki je."
Ta san ya haƙura kenan, don haka cikin jin matuƙar daɗi ta miƙe. Fuskar ta washe da murmushi tana faɗin, "Na gode yaya, Allah ya sa Anty Rauda ta haifa mana 'yan biyu." Hannu ya ɗaga kamar zai kai mata rankwashi, ta kwasa da gudu tana dariya. Shi ma dai murmushi ne ya subace masa a bazata. Yana matuƙar son Bilkisu a duk cikin ƙannensa, don tana da hankali da natsuwa, gata da addini. Wani lokaci akan ce halinsu na kamanceceniya da juna. Haka ma a fuska suna matuƙar kama. Har lokacin da ɗan murmushi a fuskar tasa ya maida dubansa ga Rauda, da mamakin dama yana wasa haka ya narkar da ita. Hada idon da suka yi sa ta janye nata ta yi gefe da shi tana tura baki. Dan har yanzu a fushi take, sai kuma ta yi saurin yunƙurin barin wajen ita ma. Ina su Munira? Tambayar tasa ta saka ta tsayawa cak. Sai kuma ta jiyo kanta a ƙasa, ina ga suna can gida, yau kwanan su 2. Kina ga ba ma ki da tabbas kenan. Yanda ya maganar a da ke sa ta ɗagowa ta ɗan kalle sa, kasancewar idanuwansa akan ta suke sai ta janye.
Duk da zafi da zuciyarta ke mata sai ta danne. Banda ma ya raina mata hankali, sulbanar da ke manyanta ne zai nuna kamar laifinta ne barin su fita. A fili kam cikin sanyin murya da ɗan fushi-fushi ta ce, "Na san can ɗin ne kawai za su je, kuma ni da za su wuce ba su yi sallama da ni ba, ai meye nawa?" Yanda ta ɗan tunzura baki ya fahimci haushi ta ji. Ba tare da ya ce mata komai ba, ya ɗauke kansa kawai gare ta, ya maida ga jaridarsa. Ita ma ganin haka ya sa ta barin wajen ta yi wucewar ta bedroom. Bayan sallar isha'i, tana zaune a ɗaki ita kaɗai don Bilkisu na ɗakin da Sulbana suke tana waya da saurayinta. Yunwa take ji sosai, shi yasa tana idar da sallah ta je falo ta ɗebo abinci. A hankali ya turo ƙofar, waya manne a kunnensa. Kan agogon ɗakin ya fara sauke idanuwansa kafin ya maida kan Rauda. Da mamakin shigowar tasa ya saka ta shagala a kallonsa. Takawa ya ci gaba da yi inda take a hankali. Tsabar yanda ta tafi da wani tunani daban ya sa har ya iso gabanta bata sani ba. Firgigit ta dawo hayyacinta jin an hure mata idanu. Yanda ya ɗan rankwafo fuskarsa gab da tata har yana busa mata numfashinsa, ya sa ta ƙoƙarin jan jikinta baya, amma sai ya sa hannunsa jikin kujerar ya cokare. Ko da ta matsar da kan nata sai ya sauka akan hannunsa. Saurin ɗagawa ta yi, hakan kuma sai ya ƙara ba su kusancin da ke gudu. A haka ya ci gaba da wayarsa cikin harshen Turanci. Idanuwansa cikin nata yayin da yatsunsa ke shafa girarta. Fuska Rauda ta ɓata kamar ta fasa ihu da wannan da baibayi nasa da ta gagara fassarawa. A can kuwa zuciyarta na lugudan daka. Sai dai duk yadda ta so ɓoye firgicinta ya riga ya gama karantar ta. Dan duk ta daburce, hatta cokalin da take shan farfesun gabanta ya suɓuce a hannunta, ya faɗi saman tebul ɗin. Duk yanda ya fahimci takura ta ya ƙi janye jikinsa. Sai ma ci gaba da wayarsa ya yi hankali kwance. Numfashinsa na sauka saman fuskarta, ita ma yana jin nata a wuyansa. Ta rasa yadda za ta fassara lamarin nasa. "Ina yini?" ta faɗa kamar za ta yi kuka. Daidai yana sauke wayar a kunnensa alamar ya kammala wayar. Don wannan kusanci nasu ya matuƙar saka ta cakwalkwalin ruɗani. Kaɗan ya rage dariya ta suɓuce masa amma ya danne. Janye jikinsa ya yi daga gare ta ya kai zaune a kujerar gefenta. Cikin basar da gaisuwar tata, da ƙyar ta iya sakin numfashin da ta riƙe a ƙirji. Fitsari ne kawai ya rage ma Rauda ta sake ita kam dan al'ajabinsa. Bata gama dawowa hayyacinta ba ta tsinkaye muryarsa. Still da wani furucin. "Har yanzu kina ƙyanƙyamin nawa ne?" Babu shiri ta kalle sa ido a zare cikin cewa ta ce, "Ni yaushe na ce ina ƙyanƙyamin ka?" Yanda ta yi maganar ya sa shi tsara mata idanuwansa da mura ta cika. Sai kuma ya janye yana sake tamke fuska. Kamar yadda ita ma ta ɗaure ta tamau. Fuskar sai ya ɗan sake matsarwa gab da tata. Still yanzu ma suna shaƙar numfashin juna. "Idan ma baki faɗa da baki ba, ai sirrin zuciyarki ya fito. Shi yasa na baki numfashi na na ga idan kin ɗauka ke kuma yaya zaki yi da kanki." "Ya Allah," ta faɗa cikin sabatar baki da waro idanuwanta waje gaba ɗaya a kansa. Yatsun hannunsa biyu ya ɗan kaɗa mata. Sai kuma ya duba bawul ɗin gabanta mai ɗauke da farfesun kayan cikin da Bilkisu ta yi musu. Yunwa ce ta addabe ta don tun safe rabonta da abinci. Fargabar dawowarsa da tuna azabar masifar da ya mata a waya ya hana ta sake cin wani abu. Dama da safen Bilkisu ce ta takura mata. Amma fa wannan cin amana ne, a ci nama ina gidan nan babu ni. Wannan ƙawancen da ke tsakaninmu ko na tsoron Allah ne ustaziya? A yayin da ya maganar ya sa ta kasa daurewa sai da ta kalle sa. Ganin idonsa a kanta ya sa ta ɗauke nata da sauri tana tura baki.
Na shiga tara ni Rauda, Allah ya sa dai da gaskiya huce kenan. Ta faɗa a ranta. A fili ko sai ta ja kwanon naman ta gabanta da faɗin. Na ji a kwance, idan na gama ci sai mu shirya. Ko to an dai ji kunya, ustazai da rowan nama. Idan kina son kanki da arziki, mu je ki bani nawa na ci ko kuma na ɗiba rabona a can. Ya yi maganar cikin ɗage mata gira ɗaya yana miƙewa. Ba tare da ya jira cewar ta ba ya fice abinsa. Su Ramadan an fara zama 'yan is. Filo Rauda ta ɗauka ta ɓalla masa cizo tana matse sa a ƙirjinta. Sai kuma ta tilla shi ƙasa tare da dafa kai tana faɗin. Ni Rauda ya ma haukatar da ni. Babu yanda ta iya, dole ta miƙe ta ɗau mayafinta na ɗazun. Ɗan kayan ne a jikinta har yanzu ma ta fita. Tsaye ta same su a falo, hankalinsa gaba ɗaya akan talabishin da ake nuna labarai. Koke-koke da ta ji ana yi a tibin ya sa ta saurin kallo, gabanta na faɗuwa, jikinta ya kama rawa. Domin kuwa rahoto ne na wani ƙauye a ƙaramar hukumar Gaman da ke jihar Kudu, faɗa ya ɓarke a tsakanin ƙabilun da ke ƙauyen. Gawarwaki ne zuba na yara da manya har ma da dabbobi. Wasu jina-jina da raunuka, abin babu daɗin gani. Ga wasu na ta kuka durƙushe gaban gawarwakin 'yan uwansu da aka kashe ko aka raunata. Kuka da Rauda ta fashe da shi ne ya maido Ramadan daga ɗaukewar numfashin da ya tafi na tashin hankali. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na.